Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Al'adar mu kashi na 29. Abi kuma, na ce mishi ina son goruba ne Ammi. A'a, mu da dai muka ga kina so, kuma da alama yana sa ki amai. Shine idan kin sha wannan sai ki ci goruba ki salin alin babu amai. Allah ya raba lafiya ko? Ban ma san me zan faɗa ba, wato Umma da Ammi ko? Karɓa nai ina godiya don wallahi dama ina so. Ammi na tafiya da ƙyar na sha maganin nan na hau cin goruba don wallahi ko abinci ban ci ba. Maganin ya fara sanya ni bacci, hakan na ci gaba da cin goruba ta. Da misalin ƙarfe 6 na yamma, Aiman ya dawo daga aiki a gajiye. Sashin ya shiga kai tsaye ya yi kwanan falonsa. Ya shiga ɗaki sai da ya watsa ruwa, ya yi shirin sallar magrib, sannan ya fito ya nufi kwanar da zai kai shi ƙaramin falon Anam. Ya ilahi, abin da ya furta kenan a lokacin da yake cibis da ita tana zaune a ƙasa dirshan. Kanta na saman kujera yayin da ledan goruba ne a gefenta. Kwalin maganin amai na gefen hannun hagunta. Gabanta kuma ta ci ya fi ƙwallo 10, ga kuma guda ɗaya a hannunta tana gwaguya bacci ya yi awon gaba da ita. Aiman ya ƙarasa wajen ya kwashe goruban da ta ci. Sannan ya ɗauke ta cak ya je ya kwantar da ita saman gado. Ya kashe wutar ya ban mata ƙaramin fitilar gefen gado. Ya sassauke mata windo ya kunna mata fanka. Saboda ita Anam ba ta cika son sanyin AC ba idan tana bacci. Musamman yanzu da take da ciki ma ko don lafiyar bebinta. Tun daga ranar Anam ba ta da aiki sai cin goruba, abinci ma sai an yi da ƙyar kafin take ji. Ammi ta yi faɗan ta yi mitar har ta gaji, tana faɗa tana cewa, ko sauran cikin da kika yi Anam, biki wannan abin ba. Cikin Jiniyo bai zo miki da laulayi ba, haka cikin Fafi ma. To amma wannan cikin sanabe da kaɗi fili ya masa yawa. Abi ko murna yake yi yana cewa, ku kuwa kun ji ƙamshin kishiya ba dole ku rikice ba. Ammi ta ce, Allah ya sawaƙi na rikice akan wata kishiya. Bayan ni ma ina da miji, ko ya kika ce Umma? Umma ta karɓa tana cewa, ni mai zai dame ni ina da Jiniyo ɗa guda. Abi dariya ya ringa yi musu, ni kam tashi na yi na tafi ɗaki saboda ƙwarnafi da na dinga ji yadda ka san zan suma. Aiman ne ya lura da ni sai ya biyo ni ɗaki. Ina zuwa ko na faɗi saman kujera na suma. Aiman ya kirawo Abi da gudu suka zo ɓangare na. Abi ya hau duba ni, duk ba su gano dalilin sumata ba. Sai da Abi ya tattaɓa zaman bebi, lokacin ma watan bebi 7. Abi ya ce su kwantar da hankali, ai juyi ne, bebi ta juya ne. Umma na ta hamdala. Cikin dare na farfaɗo, na hau cin goruba, kasancewar yaya Aiman na gefe na yana bacci abinsa. Bai ma san na farfaɗo ba. Na ci mai isata sannan na tashi na je kicin don ina ɗan jin yunwa. Na zo saukowa daga matattakalar bene na zame, haka na faɗo tun daga sama har ƙasa. Ihun da na yi shi ya tashi kowa daga dogon baccin da yake yi. Yaya Aiman ne ya fara kawo min agaji, sai dai ganin halin da nake ciki ya sa shi daskarewa a wajen. Jini ne ya ɓalle yake ta kwarara, ni kuma ina kwance ban san inda kaina yake ba. Abi da Umma ne suka iya kama ni suka kai ni mota. Ami ta faɗa Marya da ta kula da yara. Ita ta riƙo ni, Aiman ya zauna a gefe na riƙe min hannu. Umma na gaban mota, ina kallon duk abin da suke yi da idanuwana, amma ba na iya motsa ko ɗan yatsana. Har muka isa asibiti, ina cikin wani yanayi. Yayin da babu abin da ke fitowa daga bakina sai Abi ku duba halin da bebi take ciki. Abi za ku rasa mu dukkanmu. Ammi da Umma suka toshe min baki, na ɗaga idanuwana na kalli yaya Aiman yadda yake bi na da kallo, hawaye ne kawai suke zuba daga cikin kurmin idanuwansa. Ƙarfe 12 daidai agogon cikin reception ɗin ya buga, tun daga lokacin idanuwana suka rufe ban sake ganin kowa ba, balle ma na ga abin da suke yi.
Amma ina jiyo maganganunsu suna ta addu'a, da alama za a shiga da ni tiyata ne. Muryar Aiman ita ce take amsa kuwa cikin kunnuwana yana cewa, "Abi, rayuwarsu duka tana da muhimmanci a cikin rayuwata. Abi, ka ceci rayukansu don Allah." Har Abi ya tafi jikinsa ya yi sanyi, ya dawo ya ce, "Aiman, babu abin da Anam take buƙata a wajenka da ya fice addu'a. Allah ne ya halicci rayukan biyun, Anam da kuma bebin da ke cikinta. Ka roƙi Allah ya sa mu yi nasara akan aikin da za mu yi." Aiman ya runtse idanuwansa yana zubar da wasu zafafan hawaye, haƙiƙa zuciyar shi tana gab da fashewa. Roƙon shi Allah ya raya masa bebin da za a ciro, Allah kuma ya baiwa Anam lafiya. Awa 1, awa 2, awa 3 zaune suke bakin ƙofar tiyata ɗin suna jiran tsammani. Tunda suka zauna babu mai cewa ɗan uwansa uffan. Kaka ya iso daga Daura da shi da Innamu ne. Momi Kausar kan motar su Kausar ta biyo, sun iso ne a daidai lokacin da aka kashe wutar tiyata room ɗin. Duk suka miƙe suka nufi ƙofar, kowa ya yi jugum yana jiran fitowarsu. Nurse doctors ne suka fito da gudu, Aiman na tare su suna ƙwacewa suka haura cikin asibiti. Jim kaɗan suka dawo ɗauke da jini har leda biyu. Ba su wani magana da mutanen wajen ba, duk yadda suke tsananin son su faɗa musu, amma Abi ya hana. Wannan karon sun fi jimawa, domin kuwa har gabanin asubahi. Aka yi sallah, yayin da kaka da kansa ya janyo Aiman suka je masallaci suka yi sallah. Aiman na zaune a saman daddumar sallah cikin masallacin da ke asibitin da Abi yake aiki. Ya gama karatun Alkur'ani. Ya roƙi sarkin da baya bacci, yana fitowa ya shiga asibitin, yana isa a daidai lokacin da aka kashe wutan tiyata room ɗin. Kashewa na biyu kenan. Ba da jimawa ba aka buɗe ɗakin tiyata ɗin, yayin da Abi ya fito har ya sauya kayan jikinsa. Jikinsa duk zufa da alamar sun jigatu. Abi ya sauke wata nauyayyar ajiyar zuciya, ya kalli gaba ɗaya fuskokin zuri'ar tasu waɗanda suke cikin ofishin nashi. Da ƙyar ya samu ƙwarin gwiwar fara magana, yayin da kowa zuciyar shi ke bugu, kowa na son jin abin da ke faruwa. Abi ya tashi ya ce, "Ku biyo ni kawai ma." Suka nufi hanyar labor room, ɓangaren da ake aje jarirai. Daga lokacin gaban kowa ya yanke ya faɗi, kasancewar asibitin tsarin asibitocin ƙasar waje ne. Tony Glass ya tsaya ya nuna musu gadon da aka sanya Baby Anam, wanda Abi ya share wani hawaye kafin ya ce, "Mun samu nasarar ciro 'ya mace, 6 months 3 weeks. Yarinyar ta sha wahala ta yadda ba mu tsammani saboda jijjigar da ta sha. Mun ciro ta ko numfashi ba ta yi. Muna ƙoƙarin gyara Anam, wasu likitocin kuma suna kan jaririyar. Sun sanya mata oxygen, wanda har aka gama gyara Anam tsawon awa guda muna kanta, yayin da duk mun cire rai da ita. Cikin ikon Allah kuma, Allah mai baiwa kuma ya karɓa. Muka ji sautin kuka na fitowa daga wajen da muka ajiye ta. Alhamdulillah, mun gyara ta yadda ya kamata, sai dai tana buƙatar addu'ar ku, domin dole za mu ajiye ta a nan tsawon watanni zuwa lokacin da za ta ƙara girma, kamar wata 2 zuwa 3. Duba dai da yadda wayan nata ya kasance." Jikin kowa ne ya mace suna kallon ɗan ƙaramin gilas ɗin da aka sanya ta, yayin da ba ita kaɗai ba ce, akwai jarirai da dama bakwaini irinta. Aiman ne ya katse tunanin kowa ya ce, "Abi, ina Anam?" Nan fa hankulan kowa ya karkata zuwa ga Abi, suna son sanin halin da Anam take ciki. Abi ya cire medicated glass ɗinsa, ya yi folding hannayensa, ya sauke ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Jinin Anam ya hau sosai. Faɗuwar da ta yi, gangar jikinta ta so samun matsala. Hakan ya sa ba za mu iya tackling problem ɗinmu kaɗai ba. Dole a yau ɗin nan za a tura ta India. Ku sanya ta addu'a ita ma, tana cikin mawuyacin halin da take buƙatar addu'a a yanzu." Abi ya ɗora hannayensa saman idanuwansa yana ƙoƙarin goge wasu guntun hawaye da suke ƙoƙarin fitowa. Ami ta dafa shi da ɗaya hannunta tana cewa, "Ka ƙarfafa zuciyarka Abi, addu'a take buƙata." Abi ya girgiza kai, shi ya san a wanne irin hali ya ga Anam yana mata aiki yana zubar da hawayen zuci. Ba ƙaramin dauriya ya yi ba har aka gama aka fara binciken ainihin abin da ya samu ƙashin bayanta.
Abin ya zo da sauƙi, lafiyansu ƙalau, kawai sun bugu ne. Da yamma tuni jami'an Turkey Army Force sun ziyarci asibitin jin halin da na shiga. Haka zalika sojojin Najeriya ma suka kawo min ziyara. Duk da ban san halin da nake ciki ba, haka asibitin ya cika maƙil muna gab da tafiya. Abi da Yaya Aiman da kuma Umma Kausar sai ni uwar jinya muka tafi India. India Mumbai. Symbiosis Medical Hospital Pune, SM Hospital. Unguwar Pune da ke yankin Maharashtra cikin babban birnin Mumbai, ɗaya daga cikin birnin tarayyar ƙasar India. Manya-manyan sojojin ƙasar India waɗanda suka sani su suka kawo wa 'yan uwana ziyara cikin asibitin. A yayin da kowa hankulan shi yake kaina, ina cikin mawuyacin hali mai wuyar fassarawa. Tura gadon ake yi gudu-gudu sauri-sauri, jin numfashin nata na sama-sama. Haƙiƙa hankulan jama'a duk ya koma kanta, yayin da Aiman kam yana dunƙule da hannayenta yana ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. A lokacin da idanuwanta suke rufe, jikinta ya yi zafi sosai. Zuciyarta kuma na bugawa sama-sama alamar tana jin jiki. Suka fito a jere, aƙalla likitoci biyar ne zuwa shida suka shiga tiyata room ɗin. Aiman na zaune cikin jerin sojojin ƙasar India, Momi Kausar tana ɓangare guda na kujerun da suke zazzaune. Tun ba su fara gajiya ba har awa 2 suna zaune suna jiran tsammani. Ammi ta kira waya ya fi a ƙirga, amma maganar ɗaya ce, suna cikin tiyata room ba su fito ba. 5 hours later aka kashe wutar ɗakin tiyata, sannan Abi ya fito shi da sauran likitoci duk sun cire rigar tiyata ɗin. Suna musabaha da juna yayin da annurin fuskar su kaɗai ya isa ya tabbatar maka da cewa an yi nasara a wannan aikin. Bayan ya gama da su, ya juyo wajen 'yan uwan nasa ya ware hannayensa alamar Aiman ya zo ya rungume shi. Tsam Aiman ya rungume shi, Abi ya ce, "Anam is okay." Aiman ya sake rungumar da ya yi ma Abi, ya tsugunna ya yi sujudi shukur, ya yi godiya wa mahaliccinsa sannan ya ce, "Za mu iya ganin ta?" Abi ya ce, "Yes, ku zo mu je." Su ma kamar yadda aka keɓance yara, haka ta gilas ya tsaya yana nuna musu ita. Tana kwance tana ta bacci. Abi ya bubbuga masa baya sannan ya juya ya tafi ofis ɗinsa. Da tsakar dare na buɗe idanuwana sai nake ji na kamar a wata duniya nake daban. Tsabar nauyin da kaina ya min. Da ƙyar na iya saita kaina na zauna da kyau ina ƙare ma asibitin kallo. Yayin da na ga ina iya motsa duka sassan jikina har da kwankwasona da ƙafafuwana babu abin da ya same su. Hannayena suna lafiya, murna da murmushi ya suɓuce wa fuskata. Ashe da sauran raina. Allah abin godiya, na tuna irin azabar da na ji a lokacin da hatsarin nan ya same ni. Haƙiƙa na sha wahala har ya kasance ban san inda kaina yake ba daga baya. Turo ƙofar da aka yi shi ya dawo da ni daga tunanin da na shiga. Tsabar murna kamar na sauka na ruga a guje na rungume shi. Amma saboda rashin ƙwarin jiki na bari ya tako har zuwa inda nake, na zauna yana ƙura min kyakkyawan idanuwansa. Tsunkulinsa na ina cewa, "Yaya Aiman, ba fa mafarki kake yi ba, ni ce ɗin dai da gaske." Ya yi ƙara kaɗan yana sosa wajen ya ce, "Alhamdulillah, Allah abin godiya." Muka rungume juna tsam, haka Abi da Momi Kausar suka shigo suka gamu. Abi ya ce, "Dama nan ka gudo? To mun ji ƙarar ƙararrawa, alamar mai jinya ta farfaɗo. Shi ne ko ka zo ka sanar da mu?" Aiman ya shafa sumar ƙeyarsa ya tashi yana cewa, "Sorry sir," ya faɗa yana dukawa. Abi ya yi dariya shi da Momi Kausar. Sai kuma ya je wajen Anam ya ce, "Anam, ya kike jin jikin naki yanzu?" "Alhamdulillah, kamar babu abin da ya same ni haka nake ji, Abi." Abi ya ce, "To alhamdulillah, za mu ci gaba da riƙe ki na tsawon wata 1 zuwa 2, mu ga yadda abin zai kasance." "Har wata 2, Abi?" na tambaya. "Ya mana Anam," Abi ya faɗa yana mutsuka fuska ya yi dariya yana cewa, "Kina ji ko Momi Kausar, me na faɗa miki dama? Waɗannan biyun sai Allah," Abi ya faɗa yana ƙoƙarin fita saboda akwai majinyata da zai duba.
Don shi ba kasafai yake aiki a asibitin ba, kuma duk randa ya taka ƙafa ya zo asibitin, mutane sama da 100 sun rinƙa zuwa kenan, daga mata har maza. Idan kuwa ya maka aiki, to kowane irin ciwo ne, da yardar Allah sai ka samu lafiya, sai dai idan kwananka ne ya ƙare. Na kalli Momi Kausar na ce, "Momi, ina bebin da na haifa?" Ayman ya ciro wayar shi ya nuna min hotuna. Kama baki ne lokacin da idanuwana suka sauka akan fuskar jaririyar da bata cika watanni 7 ba. Tausayin rayuwarta shine abin dubawa. Allah sarki, Allah ya raya min ita, na furta lokacin da Abi ya shigo yana cewa, "Aiman, ga nurse nan, za ta ba mu a nan magungunanta." Ɗaya daga cikin sanannun hotel ɗin wanda ƙasar Indiya suke ji da shi, nan dama Abi yake sauka. Wannan karan ma nan aka bashi, kasancewar patient ɗin nasa ne, sai aka bashi ɗakuna har uku zuwa lokacin da za mu samu lafiya. Satinmu guda na ji sauƙi sosai, Abi ya sa aka sallame ni na koma hotel ɗin da suka sauka. Ina tare da Momi Kausar. Happy Diwali, October to November. Diwali bikin addinin Hindu ne da ake yi da hasken wuta cikin watan Oktoba zuwa Nuwamba. Biki ne da ya kasance al'ada ga ƙabilar Hindu wanda suke yin shi a kowace shekara. Kowa ya sani ƙabilar Hindu su ne masu bautatawa gumaka da kuma shanu. Akwai wasu daga cikin Indiya masu bautatawa rana da kuma sauransu. Akwai ƙabilar Kirista, akwai kuma Musulmai da sauran addinai. Amma Kiristan da Musulmai bai zama dole su yi bikin Diwali ba. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.